الله فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، ‘yan musulmi, mu a yau ta yi magana ne akan wani babban al'amari, wanda wannan al'amari wanda koyaushe muke yini, muke tashi, muke da ƙudurin shi a cikin zuciyarmu, muke ta fatan mu ga Allah ya ba mu shi, domin al'amari ne wanda ba a iya rayuwa dole sai da shi. Ba za a ji daɗin rayuwa ba babu shi, ba za a samu lafiya ba cikin taimakon Allah da ƙaddarawa Allah sai tare da shi. Ba za a iya jujjuya al'amura na duniya ba bi izinillahi sai tare da wannan abu da ƙaddarawa Allah. Wannan al'amari ba komi ba ne, shi ne arziki. Idan Allah bai ba ɗan adam arziki ba, za ka ga abubuwa da dama a rayuwar shi suna samun naƙasu. Shi yasa sahabban annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmancin arziki, wata rana suka kai koke ga annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. Sahabbai talakawa daga cikinsu sun je wajen annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna cikin damuwa, ba don komi ba saboda Allah bai ba su arziki ba. Suna da buƙatar su taimaka ma addini, suna da buƙatar su taimaka ma al'umma, suna da buƙatar su ciyar, su yi infaqi fi sabilillah, amma Allah bai ba su arziki ba. Suka je suka kai koke ga annabi, suka ce: "Ya Rasulallah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur, masu dukiya sun tafi da ladaddaki da yawa, gashi kuma yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, dukiyar da Allah ya ba su suna ɗebe ta su bayar da zakka, su ciyar da bayin Allah. In an tashi fita jihadi fi sabilillah aka kira su kuma suna zuwa su ɗebe wannan dukiya su ciyar da ita fi sabilillah. Don haka suna cikin damuwa, ba suna jin baƙin ciki ba ne, ba suna hasada ba ne don me Allah ya ba ‘yan uwansu arziki bai ba su ba. A'a, suna kwaɗayin Allah ya ba su arziki su ma su yi wannan abin na alkhairi da ‘yan uwansu sahabbai suke yi. Don haka ya nuna muna arziki ba ƙaramin fa'ida ke gare shi ba. Lokacin da za a kira a ce a taimaka ma addini, za ka yi ɗebewa Allah ya sa ka ciyar da dukiyar ka fi sabilillah. Lokacin da bayin Allah ke buƙatar abinci a unguwa, za ka iya ɗebe kuɗi ka sai abinci ko ka ba su su ci. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, wannan ba ƙaramin romuwa ba ce daga Allah. Da haka wannan maudu'i na abin da ya shafi arziki babban al'amari ne ga rayuwar ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muna hanyoyi da za mu bi waɗanda za su kai mu ga samun arziki daga wajen shi, wanda shine wanda ya yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, shine wanda yake azurta bawa ba tare da wani sakamako ba ko wani abu. Ba ƙoƙari ba ne, ba iyawarka bace ke sa Allah ya baka arziki, ganin damar shi ne ya baka. Shi yasa wannan huɗuba ta yi magana akan sabubban da ke sa ɗan adam ya samu arziki. Sababi, dalili na farko wanda ke sa ɗan adam ya samu arziki, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, shine: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. As-sababul awwal, a dalili na farko, shine jin tsoron Allah. Allah ya ce: wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron shi, yaj'al lahu makhraja, Allah zai yi mai mafita. Menene jin tsoron Allah? Shine kiyaye dokokin Allah. Inda Allah ya yi umarni, ka bi umarnin Allah. Inda Allah ya hana ka abu, ka hannu da haniyar da nan da Allah ya yi ma. Wannan shine dalilin da zai sa, daga cikin dalilan da zai sa Allah ya baka arziki. Allah ya yi wannan magana, irin wannan magana a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun."
Allah ya ce walau anna ahlal qura, da mutanen garuruwa, amanu, za su yi imani, wattaqau, za su ji tsoron Allah. Attaqwa huna bi ma'ana ash-shari'a, da za a bi dokokin Allah. Allah ya ce yayi alƙawali, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce wallahi za mu buɗe ƙofofin arziki na sammai da ƙasai. Amma dalilin da yasa Allah ya ki buɗe waɗannan ƙofofin, Allah ya ce walakin kadzabu, sun ƙaryata Allah, fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai Allah ya riƙe su da abin da suke aikatawa. Dan haka daga cikin dalilai da ke sa ɗan adam Allah ya bashi arziki, abu na farko shine jin tsoron Allah. Abu na biyu, abin da ke sa ɗan adam Allah ya bashi arziki shine kiyaye sallah da yin ta cikin lokaci. Shi yasa Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lil taqwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'mur ahlak, kayi umarni ga iyalanka, bis salati, da su yi sallah, wastabir alaiha, sannan su yi hankuri wajen ibadan nan ta sallah. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka wani arziki na duniya. Allah ya ce nahnu narzuquk, mu ɗin nan idan ka kiyaye sallah mu ne za mu azurta ka da kanmu. Amma da yawa yau da za ka fita wannan masallaci a yanzu, za ka je ka biya inda 'yan kasuwa suke, tun daga abin da ya shafi inda ake shiga mota, za ka iske ana nan zazzaune ana fira, sai an ji liman ya fara hayya ala sala, hayya ala fala, qad qamati salatu, qad qamati sala, sannan za ka ga mutane suna zuwa masallaci. Idan ka shiga kasuwa za ka ga lokacin da lokacin sallah ke matsowa, lokacin ne 'yan kasuwa ke baje kolin kasuwancinsu. Idan ka je inda ya shafi kara, haka za ka ga ana ta hidimar dabbobi, ba don komi ba, ba a ba sallah muhimmanci ba. Da an ba sallah muhimmanci, ku je ku ga ƙasashen Larabawa, yana daga cikin abin da ya sa Allah ya sama kasuwancinsu albarka, ya sama dukiyarsu albarka, ba sa wasa da ibada. Idan aka yi kiran sallah za ka ga mutum na ce ma duk abin da za ka saya ka yi hankuri sai an yi sallah. Amma mu za ka ga wani ɗan kasuwa da za ka tambaye shi zai ce ma rabo ne da ya samu sallar juma'a wallahi ya manta, ko ya samu raka'a ɗaya ko ya yi missing ɗinta ga baki ɗaya, amma huɗubar da liman ke yi bai taɓa jin ta ba. Ba don komi ba, duka mala'ikun da Allah yake saukowa saboda albarkar wannan sallah mai albarka da wannan lokaci mai albarka, daga an ce ma liman ya hau mimbari zai fara huɗuba, sun riga sun kulle littafinsu. Duk wani wanda zai zo a wannan lokaci baya cikin littafinsu waɗanda suka gabatar da sallar juma'a. Kaga ba ƙaramar hasara bace a ce mala'iku sun ɗauki list waɗanda suka zo suka gabatar da sallar juma'a baka ciki. Za ka ga mutum yana da shago, shi ba zai yi sallah cikin jam'i ba sai an ƙara sallah wai kwastoma sun yi mai yawa. Za ka iske ana sallah, wani sallah ma yake yi, amma zai yi sallah tun da kasuwa yana tana ci, zai tsaya wajen kaya na yayi sallah nan bakin inda kaya ne suke. In wani ya zo saboda ma rena sallar da sanin rashin muhimmancin sallah, sai ka ga wani yana zaune yana kasuwanci, sai ya daga sallah ya kabbara, in ya kabbara ya fara sallah, daga wani ya zo sayan wani abu wajen shi, zaka iske yana sallah amma ana ciniki, saye da sayarwa. In ka ce mai wani sai me nawa ne wannan kayan, sai ya daga ma hannu ya ce ma naira kaza, da hannu zai ishara yana sallah yana kasuwanci. Don haka daga cikin abin da ke sa Allah ya ba ɗan adam arziki shine kiyaye sallah. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kasance idan abu yayi mai tsanani, damuwa ta yi damuwa, badara ila salah, Annabi zai yi alwala, yayi nafila raka'a biyu, ya gaya ma Allah buƙatar shi. Ya ku ibadallah, abin da ya shafi al'amarin sallah yana daga cikin bagirai waɗanda ɗan adam yake samun kusanci da shi da Ubangiji dai. Lokacin da ɗan adam yake sallah, Allah yana kusa da kai matuƙar kana gabatar da ibada. Duk abin da ka roƙi Allah a lokacin, Allah na iya karɓa ma. Don haka mu girmama sallah, mu girmama lokacin sallah, ba don komi ba, saboda sallah tana daga cikin abin da ke jawo ma ɗan adam arziki. Abu na uku daga cikin abin da ke jawo ma ɗan adam arziki shine yawaita istighfari.
Yawaita istighfari da tuba ga Allah yana jawo ma ɗan adam arziki a wajen Ubangiji. Shi yasa wani bawan Allah wanda al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi ya bayar da labari ne, ya je ya yi ko ya kai koke ne ga wani malami akan abin da ya shafi matsala ta nan duniya. Sai ya ce mai ka yawaita istighfar. Sai wani ya zo ya ƙara mai complain, ya ce mai yana fama da talauci, menene shawarar da zai bashi? Sai ya ce mai faqala lahu istaghfirullah, ya ce mai ka yawaita istighfari da tuba ga Allah. Wani ya sake zuwa waje ne ya ce gona ta yana da matsala, ya ce ka yawaita istighfari da tuba ga Allah, ka yawaita istighfari. Da ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Allah ya ce wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce faqul, ya ce ma annabi Nuh, faqul, ka ce musu istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffara, Allah mai yawan gafara ne. Idan kuka yawaita istighfari, Allah ya ce yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sauka muku ruwan sama wa'anda ba ku sa ran ku samu ba saboda yawaita istighfari. Bayan istighfari yana jawo ruwan sama, ya Allah ya ce wa yumdidukum bi amwal. Idan kana yawaita istighfari, Allah zai sauko ma da albarka ta dukiya ta dalilin yawaita istighfar. Idan iya kake buƙata, Allah zai baka ƴaƴa idan ka yawaita istighfari. Duk abin da kake buƙata ya kai dan uwa, ka yawaita istighfari ga Allah subhanahu wataala, ka gani in Allah bai baka wannan abu ba. Daga cikin dalilai da ke kawo abin da ya shafi arziki bayan istighfari ga Allah shine yawaita infaqi fi sabilillah. Allah subhanahu wata'ala duk wanda yake yawaita infaqi fi sabilillah, Allah subhanahu wata'ala shi ko zai azurta mai, zai azurta shi ta dalilin yawaita infaqi. Da yawa akwai malaman bid'a waɗanda suke gaya ma masu kuɗi da 'yan kasuwa magana wadda bata inganta ga Alƙur'ani ba, bata ga inganta daga annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Shine duk wanda yake yawaita kyauta to ya sani zai yi saurin mutuwa. Wannan magana ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Ni na ga wani mai kuɗi wanda wani malamin bid'a ya ce mai in kana so ka yi rayuwa ka samu tsawon rayuwa, to wai kai ya yawaita kyauta shi zai sa ya yi tsawon rai a duniya. Don haka shi yasa ga dukiya Allah ya bashi, amma ba zai iya yawaita kyauta ba, ba don komai ba saboda wasu malamai sun ɗora shi ga maganar da ba haka take ba. Annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hadisi ne kudusi, Allah da kai ne ya ce yabna Adam anfik unfik alai. Allah ya da kai ne ya ce ɗan Adam, ya ce ka ciyar ni kuma in ciyar da kai. Da haka idan ka ciyar, Allah subhanahu wata'ala zai ciyar da kai. Shi yasa Allah da kai ne ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Yace qul, ka ce inna rabbi, Ubangiji na, yabsutu rizqa liman yasha, Allah yana zuba arziki, yana shimfita arziki ga wanda ya ga dama daga bayin shi, sannan yana tauye arziki ga wanda ya ga dama. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, dukkanin wani abu da kuka ciyar, ko da ɗan kaɗan ne, ko da biro ne ka ciyar da shi, Allah ya ce bai ƙayyade ba, ya ce min shay'in, daga wani abu. Allah ya ce fa huwa yukhlifu, Allah subhanahu wata'ala zai maye ma fiye da abin da ka bari. Shi yasa Allah da kai ne yake cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ce mathalul ladina, misalin wa'annan da yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, kamar misalin iri ne wanda zaka ɗoka kamar gero ko shinkafa ka je ka sanya, idan ka sa wa'annan habbatin ambatat sab'a sanabil, dukkanin ƙwaya ɗaya sai ta fitar da zangarniya guda biyar. Allah subhanahu wata'ala fi kulli sumbulatin, kowace zangarniya tana ɗauke da mi'atu habba, tana ɗauke da ƙwara 700.
Bakwai. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana lillinkawa ga wanda ya ga dama. Da haka yawaita ciyarwa da yawan taimakon bayi da dukiyar da Allah ya baka tana jawo ma dan adam arziki. Shi yasa Allah da kai ne ya ce yabna adam unfik anfik alai, ka ciyar, Allah ce shi ko ya ciyar da kai. Da haka daga cikin dalilan da ke sa Allah ya ba dan adam arziki shine yana daga cikin yawan infaqi fi sabilillah. Da yawa me yasa kuka ga Allah subhanahu wata'ala, zaka ga mutum Allah ya sa ɗan kasuwa ne, amma arziki ne yana ta bunƙasa, yana ci gaba, Allah yana buɗe mai ƙofofin tattalin arziki. Wallahi ka je ka yi bincike ka gani, ba maruwaci ba ne, yana taimaka ma bayan Allah da dukiyar shi. Idan ɗan siyasa ne Allah ya ba arziki, ka je ka bincika ka gani, idan yana ciyar da dukiyar nan ga bayan Allah, sai ka ga Allah ya yi mai ɗarmin gindi, ya sa siyasa ta koyo shi ana damawa da shi. Shi yasa da yawa muke bayar da misali, ku bari mu tsaya wannan gari mai albarka, ku lura da kanku da sosai ku gani. Yanzu wanda ya gina wannan masallacin mai albarka shine His Excellency Alhaji Suleiman Jarman Kabi. Ku diba ku gani, shekara da shekaru yayi akan ana damawa da shi a cikin siyasa, Allah yana bashi mulki, ba dan komi ba dukiyar da Allah ya bashi yana taimaka ma bayin Allah da ita, yana taimaka ma addini da dukiyar da Allah ya bashi. Ku dibi mai girma former deputy gwamno Alhaji Bello Ɗantani, ku diba ku gani yadda Allah yake mai gida doguwa, ake ta damawa da shi cikin siyasa. Kuna ganin haka kawai Allah ke wa ɗan adam haka nan? Mafi yawan waɗanda Allah ke wa wannan ɗan min gindi, ku je ku ga yadda suke taimaka ma bayan Allah. Ka je garkar former deputy gwamna Alhaji Bello Ɗantani, ka diba duk safiyar duniya idan ka bi ƙofar gidan nan, mutum nawa kake gani ya tsaya bakin ƙofar gida ne tsakanin maza da mata waɗanda suke neman a ba su kuɗin da za su je su ci da iyalinsu? Ku diba ku ga yadda Allah ya mai ɗahiri, Allah yawa a kaso, yawa dukiya tai, yawa zuri'a tai albarka, ba dan komai ba saboda irin waɗannan abubuwa. Akwai ire-iren su da dama suna nan. Yau ku diba ku ga Alhaji Yusuf Zero, wanda yana daga cikin bayin Allah waɗanda suke taimaka ma mutane, suke taimakawa da dukiyar da Allah ya ba su. Aiki yake na gwamnati, amma ku diba yadda Allah yake ƙara ɗaukaka daraja ta. Da haka Allah da kai ne ya ce yabna adam, ya kai ɗan adam, unfik anfik alai, ka ciyar, Allah ya ce shi ko idan ka ciyar zai ciyar da kai, Allah zai buɗe ma ƙofofin tattalin arziki. Daga cikin dalilai, ya kai ɗan uwa, abin da ke sa ɗan adam Allah ya buɗe mai ƙofofin tattalin arziki shine tawakkali ga Allah. Ka yi tawakkali ga Allah, ka yadda da cewa Allah shine mai bada arziki. Wallahi ka gani in Allah bai baka arziki ba, domin shine wanda lahu maqalidus samawati wal ard, shi yake da makullayyan arziki na sammai da ƙasai gabaki ɗaya a hannun shi suke. Babu wanda ya isa, babu wani gwamna, babu wani shugaban ƙasa, babu wani ɗan majalisa, babu wani sanata, babu wani ciyaman, babu wani ɗan kasuwa, babu wani wanda kwamishina ko wani wanda yake riƙe da wata kujera wanda ya isa idan Allah ya ce arziki zai kawo gare ka ya hana ya kawo gare ka. Da haka abinda ake buƙata, ka sa tawakkali ga Allah. Idan ka sa tawakkali ga Allah, shi ko Allah subhanahu wata'ala zai baka arziki, ya kai dan uwa. Da haka daga cikin dalilan da Allah yake ba dan adam arziki shine tawakkali ga Allah. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gaya muna, yace law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli. Annabi yace da za mu yi tawakkali ga Allah tsintsar tawakkali, mu yadda da babu mai iya ba da arziki in ba shi ba. Allah, annabi ya ce wallahi la razaqakum kama yarzuqu at, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ya Allah yake azurta tsuntsu? Ka je ka diba ka ga tsuntsayen da suke a unguwarku, waɗanda suke a itacen gidanku, ka diba ka ga ba su da abin da suke, ba su da store ɗin da suke ajiye abinci, ba su da ruhewa da suke ajiye abinci, babu inda suke ajiye abinci. Kuma in ka je da safe ka shiga inda suke, baka ganin abincin, gashi nan sun aje sun tanada. Amma saboda dogaro da suka yi da Allah da tawakkali ga Allah shi ke ciyarwa, annabi ya ce sai su tashi da safe su je dokar daji su ci abinci.
Su dawo cikin gari su ba 'ya'yansu su ci abinci. Kuma haka kullum suke yi, ba su aje ba, amma Allah zai ciyar da su. Da haka idan ka yadda da Allah, ka yi tawakkuli ga Allah, tsintsar tawakkuli, kai yadda babu mai iya baka in ba Allah ba, to Allah subhanahu wata'ala shi ku zai baka wannan arziki. Abu na ƙarshe daga cikin dalilan da ke sa Allah ya ba ɗan adam arziki shine riko da asbab. Ba wai ka zauna kawai ka koma ka samu ɗaki ka yi zaune, ko ka samu masallaci ka yi ta zaman ne kawai kai kana karatu Alƙur'ani, ka yi zaman ne ka kai kawai ga kanan zaune, wai kai wani babban shehi ne baka sana'a. Addini bai yarda da haka nan ba. Kakka zauna kana matashi ko dattijo, ka yi zaune a unguwa bakinku majalisa, babu sana'ar da kake, addini bai yarda da wannan ba. Dukkanin annabawa da kuke gani, kowanensu yana da sana'ar da yake yi. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fidahu abi wa ummi, shugaban dukkanin wani wanda yake duniya. Amma ku diba, Annabi ya yi zaman yin kiyo saboda ya samu abin da zai riƙe kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya auri Nana Khadija bintu Khuwailid, ummul mu'minin radiyallahu anha, mata Annabi ta farko, Annabi kasuwanci yake yi, sai ya je da dukiyarta ya je kasuwa, Annabi ya kasa, a sayar da abin da za a sayarwa, a sake dawo. Annabi kasuwanci yake yi. Don haka ka tashi tsaye ka samu sana'ar da kake yi, ba wai ka yi takamar kayi digiri ba, digirin ka na banza. Gwamnati kun yi mata yawa, ba ta iya baku aiki. Mai iya baku arziki, mai iya azurta ku shine Allah, kuma shine ya ce ku roƙe shi. Ba da jima wannan ba, wani abu ya faru a Najeriya. Wani bawan Allah ne matashi ɗan jihar Katsina, yake sana'a sai da fiya wata a roba, yake sa fiya watan da bata wuce ₦500 ba, yana yawatawa yana sayar da fiya wata. Kuma wannan bawan Allah abin da ya fita da shi digiri gare, post class yake bugu, shine abin da post class ya fita da shi, amma sana'ar fiya wata yake yi, ga digiri yana da shi. Ana nan sai wasu suka zo suka yi interview da shi, wasu 'yan midiya da suka yi interview da shi yana sayar da ruwa, sai suka ce bai karatu ba, ce digiri garai a jami'a ta Umaru Musa 'Yar'aduwa, tsohon shugaban ƙasa da ya rasu, Allah ya gafarta mai. Ya ce a Katsina digiri gare, post class ya ƙare da shi, amma gashi yana sana'a sai da fiya wata. Nan da aka ɗauki wannan bidiyon nashi aka yada, sai gwamnan jihar su Katsina Dikko Raɗɗa ya ga bidiyon wannan bawan Allah, ya ce automatically an ba shi aiki. Jama'a, me ya kai shi ga wannan? Riko da asbab. Digiri ne bai sa ya yi zaune ba bai sana'a, digiri ne bai hana shi ya tashi ya nema ba. Don haka matsayinka na musulmi, addini bai daka zauna ci makwance ba. Bakinka in wannan ya wuce da mota ka ce ku ci nan gobe kiyama mu ci, ƙaryar banza ce, baka sani ba. Mai yiwuwa wanda kake gani Allah ya ba arziki kana cewa wai su ci nan gobe kiyama ku ci, in baka yi hattara ba ya ci nan duniya kuma gobe alkiyama ya ci arzikin, kai ka taɓe. Ko kuma wani ya wuce da mota ka ce wai mu mun rako suwa na duniya, mu ba mu rako kowa ba. Ka duke kowa ya burge ka, ka je ka bincike wanda kake gani da arzikin nan, an yi zamanin da ɗakin kwana ma sai an laɓa shi in baka hattara ba, amma Allah ya bashi arziki. Don haka ka yi riko da asbab, ka samu sana'a ka dinga yi, kakka zauna matsayinka na musulmi baka da sana'a yi. Mai yiwuwa arzikinka ba ga aikin gwamnati yake ba, yana ga kasuwanci, amma kana nan kana rena ɗan kasuwancin da Allah ya baka. Da yawan mu abin da ke cutuwa mu rena kasuwanci, rena sana'a. Zaka ga wani sana'a shayi yake yi, amma gani yake ba wata sana'a ba ce. Zaka ga wani sana'a, yanzu ku diba ku ga idan kuka je wasu jihohi, zaka ga mata ma a cikin gida, ka ga sana'o'in da suke yi na hannu, yadda za a yi su ciyar da kansu. Da haka ya ku yan uwa musulmi, wajibi ne mu tashi mu samu abin da muka riƙa na asbab na abin da Allah zai sa ƙila ya zama dalilin arzikinmu. Muna roƙon Allah ya ciyar da mu da halaliya. Allah ka nisantar da mu da haramiya. Ya Rabbi, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Rabbi, ka samu cika da imani. Satin nan da ya wuce muke ciki, Allah ya kaddare mu da rashi guda biyu.
Akwai babanmu, ɗaya daga cikin dattijawanmu na Izala, wanda Allah ya wa rasuwa, shine Baba Mai Saje. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mishi rahama, Allah ka sanya kabarin shi, Allah ka sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadul janna. Bayan shi akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Hamza Bawale, wanda Allah ya ma rasuwa, shi ma muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mai rahama, Allah ka sanya kabarin shi, Allah ka sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadul janna. Da su da sauran mamatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu gabaki ɗaya. Ya ku yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, mun yi fama da matsaloli ba da jimawa ba. Akwai bayin Allah waɗanda Allah ya kaddari lokacin su yayi, 'yan ta'adda suka kashe su a garin Mera, wajen mutum 15. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sanya kabarin su. Amma muna ƙara kira ga 'yan uwa musulmi, na farko shine mu dage da addu'a, Allah ka ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kawo muna kwanciyar hankali. Na biyu, daga cikin abin da zan jan hankalin 'yan uwa musulmi, kada mu mai da hankali da karkatar da hankalinmu wajen yaƙar juna. Kada mu bari ƙabilanci ya shigo cikin wannan abu da ya faru, domin akwai waɗanda da yawa ta dalilin wannan ɓanna da aka yi na kashe waɗannan bayin Allah suka je suka farma wani gari, waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wannan yana daga cikin abubuwa da suka haddasa tashin hankali a yankin Zamfara. Ba don komi ba, rikicin ƙabilanci da aka sa a cikin wannan abin shine ya sa komi ya lalace. Aka zo Bahaushe ya faɗa ma Bahillace, Bahillace ya samu Bahaushe ya zo ya same shi. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani da kai ne ya hana mu abin da ya shafi ƙabilanci. Dukkaninmu daga Annabi Adam muke, shi kuma Annabi Adam daga turbaya yake. Annabin Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Allah ya ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Allah ya ce: "Ya ayyuhan nas", ya ku mutane, "inna khalaqnakum", haƙiƙa mu mun halicce ku, min dhakarin wa unsa, daga namiji da mace, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Kabilolin nan da kuke gani, a ce Bahaushe, ba Fulatani, ba Zabarme, ba Yarbe, kabiloli ne kawai da Allah ya yi wannan abu li ta'aruf, dan kawai a san juna. Wannan Bahillace ne, wannan Bahaushe ne, wannan Bazabarme ne, wannan Bayarbe ne, dukkaninsu Allah ya yi su ne don wannan kawai. Amma wanda ya fi a wajen Ubangiji a cikinku shine inna akramakum indallahi atqakum. Mafi jin tsoron Allah daga cikinku shine wanda ya fi a wajen Allah. Don haka kada mu bari a rura fitina ta kabilanci ta kawo muna matsalar da ba za mu iya magance ta ba. Abu da ƙarshe, muna ƙara yaba ma manyanmu na Kebbi, sun yi ƙoƙari sosai akan wannan matsala, musamman His Excellency mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya yi ƙoƙari sosai. Gwamnati ta yi ƙoƙari abin da ya shafi wannan matsala ta abin da ya shafi garin Mera. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara wa mulki ne albarka. Haka sanatocinmu gabaki ɗaya, tun daga Sanato Dr. Yahaya da Sanato Adamu Aliero da Mai Doki da 'yan majalisunmu, musamman ɗan majalisa na tarayya na Argungu shine Honorable Sani Noma, dukkaninsu sun yi ƙoƙari, da kwamishinoninmu da ciyamominmu da mai martaba Sarkin Kabin Argungu, dukkanin waɗanda suka yi tsaye ga wannan matsala, ya Rabbi muna roƙonka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Jan hankali na ƙarshe da zan wa 'yan uwa musulmi, idan Allah ya jarabce ku da matsala, Allah ya ba ku nasara, aka samu sauƙi, kada ku jingina abin ga abin da ya shafi masu mulki, ku gode ma Allah awwalan, shi ake buƙata. Idan ka dibi maganganunmu da yawa, za ka gama mu cika gode ma Allah ba, sai dai mu ta cewa da shi ya yi ƙoƙari. Da haka mu gode ma Allah, Allah ne ya yi muna ɗarmin gindi ya kawo muna sauƙin wannan matsala. Sannan manyan mu ma sun yi ƙoƙari, amma Ubangiji shine ya kamata mu gode mafi da kowa. Allah, mun gode ma da wannan ni'ima da kai muna, ka ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ƙara zaunar da garuruwan mu lafiya. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.